Gwamnatin Amurka za ta tallafa wa Najeriya da bayanan sirri da kuma kayayyakin tsaro, in ji fadar shugaban ƙasar Najeriya. Ku gyara zama domin ku ji yadda wannan al'amari zai kasance, sannan muna roƙonku ku yi mana share ɗin wannan bidiyo, sannan ku bayyana ra'ayoyinku a ɓangaren comments. Gwamnatin Najeriya ta ce gwamnatin Amurka ta tabbatar da shirinta na ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da Najeriya, wanda ya haɗa da samar da ƙarin tallafin bayanan sirri, kayan tsaro da sauran kayayyakin yaƙi domin ƙarfafa ayyukan yaƙi da 'yan ta'adda da ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi a cikin ƙasar. Wannan ya biyo bayan tattaunawa da muhawarar da aka gudanar a makon da ya gabata tsakanin tawagar manyan jami'an Najeriya da jami'an Amurka domin ƙarfafa dangantakar tsaro tsakanin ƙasashen biyu da kuma buɗe sababbin hanyoyin haɗin gwiwa. Tawagar ƙarƙashin jagorancin babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro na ƙasa, Nuhu Ribadu, ya gana da manyan jami'an ƙasar a ɓangarori daban-daban da suka haɗa da Majalisar Dokokin Amurka, ofishin ɓangaren addinin fadar White House, ma'aikatar harkokin waje, Majalisar Tsaro ta ƙasa da ma'aikatar yaƙi. Mambobin tawagar sun haɗa da Attorney General na tarayya Lateef Fagbemi, shugaban ma'aikatan tsaro Janar Olufemi Oluyede, shugaban sashen leƙen asiri na wato tsaro Laftanar Janar Emmanuel Odiyede, Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun da wakilai biyu daga ofishin mai bada shawara kan tsaro na ƙasa. Yayin ganawar da aka yi a Washington DC, tawagar Najeriya ta ƙaryata zargin kisan kiyashi a Najeriya, tana jaddada cewa hare-haren tashin hankali suna shafar iyalai da al'ummomi na dukkanin ɓangarorin addini da ƙabilu, kamar yadda wata sanarwa da mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa Bola Tinubu kan bayar da bayanai da tsara dabaru Bayo Onanuga ya fitar a ranar Litinin. Me za ku ce dangane da wannan tallafi da ƙasar Amurka cikin shirin fara baiwa gwamnatin Najeriya domin yaƙi da 'yan ta'adda da masu tsauran ra'ayi bayan barazanar hari da ƙasar Amurka ta ce za ta kawo Najeriya saboda zargin kisan kiyashi da ake wa Kiristoci? Fa wata sabuwa, gwamnan jihar Kebbi ya soki rundunar sojin Najeriya kan yadda take yakar rashin tsaro. Ku gyara zama domin ku ji abin da gwamnan jihar Kebbi ya faɗi dangane da wannan batu. Haka zalika za ku yi cewa bayan dakatar da makarantun gwamnati a jihar Katsina, gwamnatin jihar ta baiwa makarantun je ka dawo na firamare da sakandare ci gaba da zuwa makaranta. Muna roƙonku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya nuna rashin gamsuwa da tsarin da rundunar soji ke amfani da shi wajen yaƙar rashin tsaro, yana mai kira da a sauya dabarar yaƙi. Gwamnan ya bayyana haka ne a Litinin ɗin nan lokacin da ya karɓi bakuncin 'yan majalisar wakilai ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar dattijai Tajudeen Abbas a gidan gwamnati da ke birnin Kebbi. Jaridar Daily Trust ta rawaito gwamnan na sake jaddada buƙatar yin bincike kan janye jami'an tsaro daga makarantar da 'yan mata ta Maga mintuna kaɗan kafin 'yan bindiga su sace 'yan mata 25. A cewar gwamnan, abin mamaki ne yadda 'yan bindiga fiye da 500 ke yawo a babura a manyan hanyoyi ba tare da an dakatar da su ba, duk da cewa gwamnati na ba da tallafi, kayan aiki da motoci ga jami'an tsaro. Haka zalika za ku ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta baiwa makarantun firamare da sakandare na jika ka dawo damar ci gaba da karatu. A wata sanarwa da ma'aikatar ilimi ta jihar ta fitar, ta ce an yi haka ne domin ba da damar zana jarabawar zangon karatu na farko. Sanarwar ta ce duk da haka dukkanin makarantun kwana za su ci gaba da kasancewa a rufe har sai bayanan wani sabon umarni bisa matakin da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka domin ƙara tsaurara tsaro da kare rayukan ɗalibai da malamai a faɗin jihar. Ma'aikatar ta umarci shugabannin makarantun je kaka dawo da sauran masu ruwa da tsaki su kiyaye tsari da bin dokoki, tare da kira ga iyaye su tallafawa 'ya'yayensu. Me za ku bayyana dangane da wannan batu?